Kallonmu masu girma a wannan tasha mai albarka, mune muku barka da saduwa a wannan lokaci a cikin wannan shiri mai tarin albarka, wato shirin na musamman na Mu Koyi Sana'a Don Gobe. Wannan shiri yana zuwa muku a wannan tasha ta Amtar TV, wanda yake koyar da abubuwa daban-daban, sana'o'i kala daban-daban domin al'umma su dogara da kawukansu. Wannan shiri yana zo muku da abubuwa ne domin magance zaman banza a cikin al'umma. Domin kamar yadda na sha magana cewa da yawa matsalolin da ake samu a cikin al'umma na rashin tsaro da kuma ta'addanci a cikin al'umma, abin da yake kawo shi rashin aikin yi ne. Babu yadda za a yi kana da abin yi, wani ya zo ya ziga ka, ya ce zo mu je mu yi wani ta'addanci domin ku kashe wani ko ku illata wani saboda kawai ku samu abin duniya. Idan kana da abin yi, babu yadda za a yi ka je ka aikata irin wannan abu. To, yau kuma kamar yadda na yi alkawari, za mu gabatar da sabulu ne, amma fa sabulun gawayi. Sabulun gawayi. Ya sabulun gawayi yake? Na sani mutane idan aka ce sabulun gawayi suna mamaki. Ya za a yi sabulu da gawayi? Gawayin da yake baƙi ƙirin? To idan kai sabulu da shi, to ai baƙi zai ƙara maka. Ba haka ba ne. Akwai wasu sinadarai na musamman a cikin gawayi waɗanda suke gyara fatar jikin ɗan adam. Kamar yadda nake magana cewar gawayi ba batun kai sabulu kaɗai da shi ba ne, har girki ana yi da gawayi. Shi ma idan lokaci ya yi, za mu faɗi yadda ake yin girki da gawayi kuma a cimma nasara a abin da aka girka domin dawo da ɗanɗanon miya ko da ta lalace. Ya za mu yi sabulun gawayi? Abin da kake buƙata na farko shine caustic soda, ko in ce palm kernel oil, daga nan sai caustic soda, sai STPP, sai soda ash, sai sulfate, sai silicate, sai garin gawayi, sai turare. Idan kana son ka taya ɓera ɓari, to kana son ka samu kojic acid ko ascorbic ko snow white ko hydroquinone ko bleaching powder. Wannan fa za ka taya ɓera ɓari ne kawai. Yaya zan yi in samar da shi? Abu na farko shine a ɗauko wannan caustic soda kilo 1 a jiƙa ta da roba uku na mai 75 cl. Sannan sai a ɗauko STPP a jiƙa shi da roba 1.5 mai 75 cl. Sannan sai a ɗauko soda ash a jiƙa shi da roba 1.5 mai 75 cl. Sannan sai a ɗauko sulfate a jiƙa shi da 45 cl. Idan aka jiƙa su, sai a motsa bayan awa 1. Bayan awa 1 idan ka motsa, bayan minti 30 sai a tsiyaye ruwan akan caustic soda, wato ruwan STPP. Daga nan sai ruwan soda ash a tsiyaye shi akan caustic soda. Sai ruwan sulfate a tsiyaye shi akan caustic soda. Bayan an gama tsiyayewa sai a ƙara motsawa. Kamar yadda na faɗa a sabulbulan baya, waɗanda idan ka biyo mu a baya za ka ji yadda ake wannan dalla-dalla. Yanzu na fara tafiya ne saboda na san kun fara ƙwarewa. Shi yasa ban tsaya na yi sai ka auna kaza, ka yi kaza. Ka bi mu a baya domin ka ji wannan awa-awan da na faɗa. Kuma idan ka bi, idan kai farkon zuwa wannan tasha ne, kai subscribing ka danna ƙararrawa, saboda duk sanda muka ɗora wani abu daga cikin abubuwan da muke koyawa, daga ɗorawa kai ma za ka samu. To bayan ka haɗa su a guri ɗaya, ka bar shi ya kwana, gobe da safe ka samo gawayinka mai kyau, ka daka shi ya zama gari, an tankaɗe shi, tankaɗe irin tankaɗen fulawa, ya yi luƙui-luƙui sosai. Shi kuma ana da buƙatar 200 gram. Ka samu 200 gram na garin gawayi. Idan ka samu, wato gram 200 kenan. Idan ka samu 200 gram na garin gawayi, sai ka ɗauko manka palm kernel oil roba 6 ko 6.5, sai ka juye a cikin bokitin roba. Bayan ka juye, sai ka ɗauko wannan gawayin, sai ka juye shi a cikin wannan bokitin roba da manka yake ciki, sai kai ta motsawa, kai ta motsawa. Za ka ga wannan gawayin ya narke, ya zama abu ɗaya shi da man, amma fa man ya zama baƙi ƙirin. Bayan ya yi wannan baƙin, sai ka ɗauko turare ka zuba a ciki mai daɗin ƙanshi. Bayan ka zuba turare, Abu na gaba da za ka sanya shine sai ka ɗauko, idan za ka taya ɓera ɓari na faɗa, sai ka ɗauko kojic acid ka sa cokali 2, ko ascorbic cokali 2, ko snow white cokali 2, ko hydroquinone murfin roba 4, ko kuma bleaching powder cokali 2. Shi ma sai ka motsa da kyau, sai ka tabbatar ya haɗe gaba ɗaya da man da gawayin da wannan sinadaran da ka ƙara zubawa. Bayan ka tabbatar ya haɗe, ka sa turare, ka sa gawayi, garin gawayi, ka sa cikin waɗannan sinadaran. To idan ka kammala, abu na gaba da za ka yi shine sai ka ɗauko wancan ruwan chemical naka. Idan ka ɗauko ruwan chemical, sai ka ɗauko muciyarka. Dama da muciyar ka motsa waɗannan, a sani cewar wannan muciyar da ka yi amfani da ita jiya haka ka yi, to yau ma fa haka ne. Wajen sa gawayin haka za ka yi, wajen sa waɗannan hodojin kowace ce daga ciki shi ma hakan za ka yi, wajen sa turare ma hakan za ka yi. Idan ka gama, abin da za ka yi na gaba shine sai ka ɗauko wannan ruwan chemical naka. Idan ka ɗauko ruwan chemical ka sa muciyanka, yaya ka juya, sai ana tsiyaya, mai zubawa yana zubawa da sauri, kai ma kana motsawa da sauri, za ka ga kamar ka dama baƙin kunu. Ya yi ƙirin. Bayan ka gama damawa, ka tabbatar ya haɗu, abin da za ka yi na gaba shine sai ka ɗauko wannan silicate ɗinka, sai ka zuba silicate a ciki 45 cl, ka motsa. Kana motsawa, yi sauri zuba a cikin kwantenar da ka tanada. Zuwa wani lokaci za ka ga ya daskare, ya zama sabulu mai tauri, kuma wannan sabulun baya narkewa dan ka bar soso da ruwa a cikinsa. Wannan sabulu ne da yake da matuƙar muhimmanci, kuma tabbas in ka fara amfani da wannan sabulun to ba za ka taɓa denawa ba. Saboda haka duk wanda suka zo suka sai sabulun ka suka yi amfani, na tabbatar da cewar ka samu kasuwa. Dan duk wanda ya fara sayan wannan sabulun a wurinka ya je sarrafa, ko a gurinki ya je wanka da shi, to insha Allahu ba shi ba sai ya tallata miki kasuwarki ko kuma ya tallata maka kasuwarka a gurare da daman gaske. Wannan shine sabulun gawayi. Wannan mun zo ƙarshe akan sabulun gawayi. Za mu ɗora a shiri na gaba da yaya ake yin shampo. Yaya ake yin shampo? Wato sabulun ba mun gama ba kenan. Muna da sabulluka kamar kala 30 za mu yi a wannan tasha. Amma me za mu riƙa taɓa kiɗi, taɓa karatu. Ko dai a shiri na gaba mu taɓo shampo, ko kuma mu taɓo man gashi, ko mu taɓo man shafawa. Duk wanda muka dira kai, ka bi mu kawai, za ka ji sauran a suna tafe. Ka danna subscribing, ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan kuma idan kana tambaya, duba lambar WhatsApp da ke jikin talabishin ɗinka ko jikin wayarka. Insha Allahu duk sanda kake da wata tambaya, ka yi tambaya, za ka samu amsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, sai a shiri na gaba.